Dr. Sajid, kashi na 30. Mom kuka take yi sosai saboda mummunan labarin da Dr. Ayuba ya sanar mata. Da ƙyar Doctor ya shawo kanta ta yi shiru, hannunta na rawa haka ta danna wayarta ta kira Alhaji Kadi. Ce mishi ta yi Laila ba lafiya, suna asibiti. Ya jaddada mata yana nan zuwa asibitin yanzu. Ɗakin da aka kwantar da Laila Mom ta shiga. Ta jima a tsaye tana kallon ta, sai yanzu ta lura Laila ta rame ta yi baƙi, tausayin 'yar tata ya kama ta. Ta san duk damuwarta bai wuce wannan auren da Alhaji Kadi ya sa ba ne. Ta jima tana tsaye tana kallon ta kafin ta samu kujera ta zauna. Shigowar Alhaji Kadi da Dr. Ayuba ne ya fargar da ita daga duniyar tunani da ta shiga. Alhaji Kadi ya zauna ɗan gefen gadon da Laila ke kwance. Dr. Ayuba ya ce, kamar yadda na maka bayani Alhaji, don Allah ku guji ɓacin ranta. Duk wani abin da zai tada mata hankali ku tabbatar kun kawar da shi idan ta farka. Alhaji Kadi ya ce, Dr. Ayuba, mun gode da ƙoƙari. Fitar Dr. Ayuba daga ɗakin Mom ta kalli Alhaji Kadi ta ce, Alhaji, yanzu meye abin yi? Abin da likita ya ce, ai shi za mu yi. Za mu ba ta kulawar mu. Mom ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce, Alhaji, maganan cikin da ke jikinta nake nufi. Ga biki saura sati ɗaya. Maganan biki an janye shi, lafiyar ‘yata ya fi min komai, ya amsa mata. Alhaji, kana nufin Laila za ta haifi cikin shege a gabanmu kenan? Me duniya za ta ce mana? Wata ƙaramar dariya Alhaji Kadi ya yi kafin ya ce, Fatima kenan. Kina tunanin na damu da abin da mutane za su ce ne? Mom ta marairaice murya. Alhaji, ka rufa mana asiri don Allah. Ni ina da shawara. Ina ga mu tura Laila ƙasar waje, sai mu ce za ta je ta yi PhD a can. Ni kuma a nan sai in ƙarya ina da ciki. Idan watan haihuwar Laila ya kusa, sai ni ma na tafi can akan zan haihu. Idan Laila ta haihu, sai na taho da jaririn. Ko me ka gani? Alhaji Kadi ya girgiza kai ya ce, babu inda Laila za ta je, a gida za ta zauna, za ta koma sashe na da zama, tunda babu mai shiga ciki. Idan ta haihu, sai mu kai jaririn gidan marayuna, daga baya sai mu je mu yi adopting ɗinsa a can. Amma Alhaji, har wata 8 a gida, kana ga ba za a gane ba? Ba wanda zai gane Laila tana gidan nan, matuƙar ina amsa suna Kadi mai kuɗi. Abinka da masu arziki, Alhaji Kadi kiran Alhaji Wada ya yi akan ya fasa aurar da Laila. Da farko Alhaji Wada ya fara faɗa akan me yasa zai masa haka. Alhaji Kadi ya jaddada masa cewa Laila bata da lafiya kuma dalilin rashin son auren ne shi Laila kaɗai gare shi, don haka ba zai yi wasa da farin cikinta ba. Shi kuwa Alhaji Wada yaransa biyar, don haka ba shi da wata matsala. Washe gari Alhaji Wada da ɗansa suka zo dubiya. Shi ma Aminu dama yana da wanda yake so, kawai dai mahaifin shi da ya tursasa masa ne yasa ya amince da auren Laila. Don haka fasa auren ya masa daɗi. Laila ta fara samun sauƙi sosai, musamman da Mom ta ce mata an fasa aurenta da Aminu, sai ta ji zuciyarta wasai. Kwananta 4 aka sallame su, kuma har lokacin babu wanda ya ce mata tana da ciki. Suna komawa gida Alhaji Kadi ya sanar da masu aiki akan su shirya wa Laila kayanta, za ta je ƙasar waje a duba lafiyar jikinta, sannan za ta koma makaranta ta yi PhD. Ranar Juma'a aka tattara kaya aka saka a mota, abun mamaki har da Alhaji Kadi wajen rakiyan tafiya. Tafiyar yamma suka yi saboda a faɗar su jirginta da dare zai tashi. Laila na zaune ta zuba wa abincin da Mom ta kawo ido, ta kasa cin ko ɗaya a ciki. Sha'awar alale take ji. Mom ta turo ƙofa ta shigo ɗakin. Laila, lafiya? Baki breakfast ba tun ɗazu. Ta ɗan langwaɓe kai. Mom, alale nake son ci na manja da yajin tafarnuwa. Mom ta zauna gefenta ta ce, alale kuma Laila? Ke da wake ma ba cinsa kike yi ba, balle kuma alale? Ni kan Mom alale nake son ci, idan ba haka ba na haƙura da breakfast ɗin. Ban isa ba Laila, dole na sa a miki alale yanzu yanzun nan. Ta ɗau wayarta ta kira kicin ta ce musu a mata alalen manja yanzu yanzun nan. Dukkansu masu aiki a kicin ɗin abin ya basu mamaki. Mom dai ta riga ta yi breakfast, kuma duk gidan daga Alhaji har Laila ba sa cin alale tun asali. Ba yadda suka iya, tunda yanzu Mom ɗin gaba ɗaya ta canja musu. A maimakon da da take zama a falon ƙasa ko nata falon, yanzu ta fi zama a sashen Alhaji Kadi. Yawancin abinci ma a can take ci. Ko dan Laila bata gidan ne oho. Mom tana ɗan shafa gashin Laila da take kwance kan cinyarta, suna jiran a gama alale. Ta rasa me yasa ta kasa tambayar ta waya mata ciki. Gashi dai abin na ranta amma ta kasa furtawa. Wani lokacin zuciyarta na raya mata ko dai Alyasa'a ne? To kuma idan ta tuna Alyasa'a matured mutum ne, Kuma ba sa shiri da Laila, sai ta kawar da zancen. Gashi shi ɗin ma ta rasa shi, nambarsa ba ta shiga, balle ta tambaye shi ko ya san saurayin da Laila ke kulawa. Bauchi, yau kwana 3 kenan, Nazira na kiran nambar AY amma ba ta shiga. Tunowa ta yi AY ya tura mata nambar abokinsa da yake da interest akan case ɗin Alhaji Kadi. Ta yi saurin duba message ɗin da ya turo, ta copying nambar, ta saving da SY kamar yadda ya tura mata. Kiran nambar ta yi har sau biyu ba a ɗauka ba. Ta ja dogon tsaki ta ce, "Anya ma mutanen nan suna son taimaka min?" Sallamar abbanta ya sa ta tashi da sauri ta nufi falo, ta karɓi jakar hannunsa tana masa sannu da zuwa. Sai da ta kai jakar ta dawo ta ɗebo masa ruwa mai sanyi a firij ta rusuna ta bashi. Bayan ya sha ruwan ya kalle ta ya ce, "Ina Arif?" "Abba, ka manta ya je Islamiyya ai." Ya ɗan dafe kanshi ya ce, "Oh, haka fa, za mu yi baƙuwa yau, don haka ki girkin dare da ita. Zahra ce za ta zo." Cike da farin ciki ta ce, "Abba, da gaske Anti Zahra za ta zo?" "Ka ji ki da shirme, da wasa zan miki? Za ta zo interview ne, shine Ibrahim ya nemi alfarmar ta kwana a nan." "Kai Abba, na ji daɗi wallahi, dama mun jima ba mu haɗu ba. Tunda ta gama bautar ƙasa fa, rabona da ita. Abba, me za mu girka?" "Duk abin da kika ga ya dace." Da sauri ta shiga kicin tana duba me ya kamata ta yi. Anti Zahara ƙanwar abokin Abba ne, mijinta ya rasu shekara 6 da suka wuce, tana da yara biyu maza. Ba wata babba ba ce, don a yanzu ma ba za ta fi 28 ko 29 years ba. Da shike tana gama secondary school ta yi aure. Ko bayan wan mijinta ya karɓi yaran a wajenta sai ta koma school. Ta yi digiri a ATBU, tana da kirki sosai. Tuwon shinkafa za ta yi da miyar busasshen kuɓewa. Tana jijjiga kayan miya wani tunani ya faɗo mata, me zai hana Abba ya auri Anti Zahra tunda har yanzu bata sake wani auren ba? Idan Abba ya yi aure hankalinsa ya kwanta, sai ki samu daman tafiya Kaduna ki yi revenging mutuwar 'yar uwarki. Da wannan tunani ta yi murmushi ta ci gaba da aiki. Ƙarfe 6 saura ta ji sallama, Abba yana shirin fita masallaci, ita kuwa Nazira tana gyara kicin, bata jima da ƙarasa girki ba. A falo suka haɗu da Zahra da ta shigo, suna gaisawa Nazira ta fito daga kicin da gudu ta rungumi Zahra tana oyoyo. "Nazira, me haka kuma? Kin fito da gudu kamar wata ƙaramar yarinya?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Abba to kuma." "Zahra, barka da zuwa. Ni na wuce masallaci." Dukkansu suka masa a dawo lafiya. Yana fita, Nazira ta callara ihu ta ce, "Anti Zahra, haka kika koma? Kin ganki kamar wata madam?" Zahra ta yi murmushi, "Ke dai Nazira, akwai ki da tsokana." Zama suka yi a falo, suna ɗan taɓa hira kafin Zahra ta sako maganar rasuwan Wahida, tana mata ta'aziyya. "Don Allah Nazira, ki haƙuri ban samu na zo muku ta'aziyya ba. Lokacin bana ma Azare, ina can Maiduguri, Fadil ɗina ba lafiya, an kwantar da shi a asibiti, shine na je jinya, da na dawo kuma ban samu zuwa ba." Nazira ta girgiza kai, "Ba komai anti, ba gashi kin zo ba? Duk da ma ba dan mu kika zo ba, don neman kuɗi ne." Gaba ɗaya suka saka dariya. Da dare ta yi suka ci abinci a falo, suna ci suna hira. Zahra ta ce, "Ni ban ga inna Lauren ku ba, ko ba ta nan?" Nazira ta ja tsaki ta ce, "Wace Laure kuma? Ana zaune lafiya. Ai Laure da gidan nan har abada." "Kina nufin sun rabu da Yaya Sulaiman?" "Ba rabuwan aure ba ma, har ta igiyar 'yan uwantaka da ya haɗa su ya riga ya tsinke, babu ita babu Abba har abada." Zahra ta yi ajiyar zuciya dan bata san me za ta ce ba, kuma gashi ita ba ta da shishigi balle ta tambayi abin da Lauren ta yi. Wayar Nazira ne ya yi ƙara, ta duba ta ga SY ke kira. A zuciyarta ta ce, "Tun yaushe aka kira ka, sai yanzu ka ga damar mai da kiran." Ta ɗauka tare da tashi ta shige ɗaki. Sallama ta yi wanda sai da aka yi kusan 30 second kafin aka amsa, sannan ta ji an ce, "Waye ne?" Kalmar da ta tsana a gaya mata kenan idan tana waya. Ta daure dai tunda ita ke neman taimako ta ce, "Sunana Nazira Sulaiman Muhammad. Dama Yaya Alyasa'a ne ya bani nambar ka kwanaki akan zaka taimaka min wajen ganin an kama Alhaji Kadi." Shiru ta sake ji an yi. Ta duba ta ga ba a kashe wayar ba, ita ɗin ma ta yi shiru, tana so ta ga gudun ruwan wannan mai girman kai. Can ta ji ya ce, "Zan neme ki game da maganar idan na samu dama." Daga faɗin haka ya kashe wayar. Wani baƙin ciki ya cika ta, lallai ma wannan mutumin. Dan ina neman taimakonsa shine zai ja min aji, yana wani min iko da gadara. Ta ja tsaki sannan ta furta a fili, Kar ma ka neme ni, matuƙar na samu Abba ya yi aure, wallahi zan ɗau mataki da kaina, ko da kuwa zan rasa raina ta dalilin hakan. Ƙarfe 10 suka kashe TV suka shiga ɗaki na niyyar bacci. Kusan minti 30 ta kasa bacci. Tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin nan ne ya cika ta. Can ta tashi ta fita, ta je ɗakin Abba ta ƙwanƙwasa ƙofa, ta ga haske alamar bai yi bacci ba. "Arif," Abba ya kira. Ta amsa da cewa, "Abba, ni ne." Ya ce mata ta shigo. Aiki yake yi akan reading table ɗinsa, da alama test ne na 'yan makaranta yake dubawa. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Lafiya baki bacci ba?" Ta zauna a ƙasa ta ce, "Abba, dama wata alfarma nake nema." "Menene?" Ta yi ƙasa-ƙasa da kai ta ce, "Abba, dan Allah ka auri Anti Zahra." "Nazira!" Ya daka mata tsawa sai da ta firgita. Cikin fishi ya ce, "Tashi ki bani waje." "Abba dan." "Na ce ki tashi ki bani waje ko? Kuma idan kika sake irin wannan maganar sai na saɓa miki." Laƙwas jikinta ya yi jin abin da Abba ya ce. Tabbas ta san dole a dina Abba ba zai taɓa amincewa ba. Haka ta fita daga ɗakin jikinta a sanyaye. Bacci kam gagarar ta yi don tunaninta yadda za ta yi Abba ya amince da auren Anti Zahra take yi. Ga uwa uba haushin abin da SY ya mata. Shamsiya na kwance kan wani ɗan lukutun mutumi baƙi da shi. Yana ɗan shafa ƙirjinta ya ce, "Shamsi baby, mu je na biyu mana. Kin ce sai mun ci abinci, kuma kusan 30 minutes kenan da cin abincinmu." "Kai Alhaji Mudi, za ka kashe mace wallahi. Ai sai ka bari ƙarfina ya dawo tukunna. Gaskiya ka bar ni na ɗan huta." "Baby, kin san bani da lokaci fa, yanzu haka ana jira na a office. Mu yi abin da za mu yi kawai mu wuce." Kafin ta bashi amsa wayar ta ya fara ringing, ta ɗauka ta duba ta ga bata san lambar ba. Ta maida wayar ta ta ajiye. "Samarinki ne ko?" Alhaji Mudi ya tambaya yana wani haɗe rai kamar wani ubanta ko mijinta. Kissing ɗinta ya fara yi don Alhaji Mudi yana daga cikin manyan mutane da take harka da su kuma suke sake mata kuɗi. Sake kiranta aka yi, da kamar ba za ta ɗauka ba. Sai kuma ta ɗauka ta ce, "Uban waye yake damuna tun ɗazu?" Muryar Laure ta ji ya doki kunnenta. "Shamsiyya, ni ce." "La Umma, ke ce? Ya aka yi ki baya tafiya? Ina ta kiran ki tuntuni." Laure ta sanar da ita hatsarin da ta yi da kuma fashi da aka musu. Ta nemi ta turo mata kuɗin mota da kuma kuɗin da za ta ƙarasa inda ta nufa. "Umma, zan dai turo miki kuɗin mota ki dawo, kuma ki sani abban su Nazira ya riga ya sake ki saki uku. Takardar sakin ki ma na hannun baba, kuma ya haramta miki zuwa inda yake. In ba haka ba hukuma za ta raba ku." Laure ta kwaɗa ihu tana faɗin ta shiga uku. Shamsiyya ta ce, "Ki turo min account number da zan tura miki kuɗin motar, don akwai aikin da nake yi yanzu. Allah ya baki lafiya." Ta kashe wayarta ta ci gaba da harka da Alhaji Mudi. Tana ji wayar na ringing ta share kiran. Ƙarshe ma ta sa wayar a silent mode. Jos. Alhamdulillah, jikin Nazima ya yi sauƙi sosai. Gobe ma za a sallame su. Cikin fruits da Yaya Isa ya kawo ɗazu, ta ɗau ayaba ta fara ci. Kairi ta shigo ɗauke da basket da kulolin abinci a cike ta gidan Muhammad Kabir. Nazima ta jefe ta da ɓawon ayaba tana cewa, "Allah bana so, zan gaya wa Hajiya." Ta ajiye basket ɗin ta zauna kusa da ita ta ce, "To amaryar Muhammad Shabbir, kin san Allah Nazima, ba ƙaramin dacewa kuka yi da M Shabbir ba, ga kyau ga gayu, ba kamar mijin Hajiya Rauda ba, ɗan tindirki da shi." Nazima ta kwashe da dariya ta ce, "Ni dai alhamdulillah, tunda dalilin abin da ya faru Yaya Isa ya gane kuskurensa yana taimaka mana." Kairi ta ce, "Allah ya sa idan matarsa ta dawo ya ci gaba da hakan, kar kuma ta dawo a koma gidan jiya." Nazima ta ce, "Jiya ai na ji Hajiya na waya da wani malami yana gaya mata addu'an da za ta dinga yi da kuma na filfilu. Allah ya karɓi addu'ar mu wallahi, ya kori shegiyar Anti Zainab ɗin nan." Nazima ta amsa da amin. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.